Shugaban Rasha ya amince da batun tattaunawar sulhu da Ukraine bisa manufa. Haɗakar ƙungiyar masu masana'antun sarrafa lemo a nahiyar Turai sun buƙaci Amurka da EU su daina yaƙin kasuwanci da su. Majalisar Wakilan Najeriya ta amince da ƙudurin dokokin haraji. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya bayyana amincewarsa da ta yin tsagaita wuta da shugaban Amurka Donald Trump ya yi a yaƙin da ƙasarsa ke yi da makwabciyarta Ukraine. Sai dai Putin ya ce tilas a yi aiki kan matakan cimma yarjejeniyar, inda ya ce akwai buƙatar magance matsalar da ta haddasa rikicin tun daga tushe. Putin ya bayyana hakan ne yayin wani taron manema labarai da ya gudanar a birnin Moscow, yana mai cewa tilas a yi batu kan matakan da za a ɗauka idan aka karya ƙa'idojin yarjejeniyar, kuma ya kamata ya la'akari da ko shin Ukraine za ta yi amfani da tsagaita wutar na kwanaki 30 wajen ci gaba da ƙara ƙarfin dakarunta. A cewar sa, kafin a kai ga cimma yarjejeniyar batun zama kan kafin a kai ga cimma batun zama kan teburin sulhu, tilas sojojin Ukraine da ke yankin Kursk da a yanzu dakarunsa suka yi musu ƙawanya su yanke shawarar aje makamansu ko kuma miƙa wuya. A hannu guda kuma, Putin ɗin ya ce akwai yiwuwar shimfiɗa bututun iskar gas a Turai, ganin cewa tana buƙatar iskar gas ɗin Rasha mai rahusa idan har Moscow da Amurka suka cimma yarjejeniya kan hulɗar makamashi a tsakaninsu. Ƙasashen Masar da Jordan da kuma ƙungiyar Hamas da ma ƙungiyar rajin 'yantar da Falasɗinawa PLO sun yi maraba da kalaman shugaban Amurka Donald Trump akan yaƙin zirin Gaza na Falasɗinu. A wani abu da ke zaman tamkar Trump ɗin ya lashe amansa, ya bayyana cewa babu wanda zai kori Falasɗinawa daga yankin na zirin Gaza da ya ke ɗaiɗaita. Babu dai tabbacin ko kalaman nasa na nufin janye ƙudurinsa kan batun ƙwace iko da yankin nazirin Gaza tare da yin rabon gadon Falasɗinawan ga ƙasashen Larabawa, ƙudurin da ke shan suka daga ɓangarori da dama. Kakakin ƙungiyar Hamas Hazem Qassem ya yaba da matakin na Trump da ya bayyana da janye ƙudurinsa kan Gaza, yayin da shi ma sakatare janar na ƙungiyar rajin 'yantar da Falasɗinawan ta PLO Hussein Al-Sheikh ya wallafa a shafinsa na X cewa sun yi maraba da wannan mataki. Ƙungiyar masu labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Ƙungiyar masu masana'antun sarrafa lemo na Turai sun yi kira ga ƙungiyar tarayyar Turai EU da Amurka da su daina amfani da su a yaƙin da suke na kasuwanci da suka fito da shi na kule da cas a tsakanin su. Cikin wata sanarwa da ta baiwa kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP, ƙungiyar da ke wakiltar masana'antu 31 waɗanda ke sarrafa nau'ikan lemo na spirits ta yi wannan kiran biyo bayan barazanar da shugaban Amurka Donald Trump ya yi na ƙara haraji har kaso 200 a kan kamfanin sarrafa barasa na champagne da dangoginsa. Barazanar Trump ɗin dai na zaman martani ga matakin da EU ɗin ta ɗauka na shirin sanya haraji na dala biliyan 28 ga kayan masarufi da suka fito daga ƙasarsa, ciki har da kamfanin sarrafa barasa na Amurkan, a matsayin nasu martanin kan harajin fito da Trump ɗin ya sanya wa ƙarafuna da ruwa daga ƙasashen na EU. A hannu guda kuma, ƙungiyar Tarayyar Turai da Afirka ta Kudu sun sha alwashin ƙara ƙarfafa hulɗa a tsakaninsu. Sun bayyana hakan ne yayin wani taro da suka gudanar a daidai lokacin da ɓangarorin biyu ke fama da matsalar agaji da kuma barazanar kasuwanci daga Amurka. Shugabar hukumar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta na shirin yin gangamin zuba jari na kimanin euro biliyan 4 da miliyan 700, kwatankwacin dalar Amurka biliyan 5, ga Afirka ta Kudun da zai haɗar da ɗaukar nauyin samar da tsaftataccen makamashi da kuma samar da allurar rigakafi. Hukumar kula da makamashin nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya IAEA ta buƙaci kyakkyawan haɗin kai da Jamhuriyar Nijar kan ma'adanan uranium da take zaman guda daga cikin manyan ƙasashen duniya da suke da arzikin sa. Darakta janar na hukumar ta IAEA Rafael Grossi ne ya yi wannan kiran yayin da ya ziyarci ƙasar da ke ƙarƙashin mulkin soja ta yankin Sahel. Ya rubuta a shafinsa na X cewa yana da matuƙar muhimmanci hukumar ta sake koma jamhuriyar ta Nijar, musamman sakamakon sauye-sauyen tsarin tafiyar da ƙasar da aka samu. Yayin ziyarar tasa, Grossi ya gana da Firaministan mulkin soja Ali Muhammad Lamine Zeine da kuma ministan harkokin makamashi da ƙasashen ƙetare na jamhuriyar ta Nijar. Majalisar Wakilan Najeriya ta amince da ƙudurorin dokar haraji guda huɗu da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya gabatar a wani mataki na ci gaba dangane da hanyoyin da gwamnati ke bi domin sha kan matsalar haraji a ƙasar. Ƙasar da tafi yawan al'umma a Afirka na da mafi ƙarancin haraji a duniya ta fannin ƙarfin tattalin arzikin ƙasa, inda ake biyan kaso 10.8 kacal cikin 100. Hakan dai ya sanya gwamnatin dogaro da akan ciwo bashi kacokan domin gudanar da kasafin kuɗi. Daga cikin abubuwan da sabon tsarin harajin ya tanada.
Da akwai tabbatar da ƙarin harajin kayayyaki zuwa kaso 12.5% nan da shekara ta 2026. Ƙungiyar 'yan tawayen Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ta M23 mai samun goyon bayan ƙasar Rwanda ta yi maraba da shirin zaman tattaunawa tare da gwamnatin ƙasar ta Congo domin kawo ƙarshen rikicin da ke faruwa tsakanin ɓangarorin biyu. Duk da haka, ƙungiyar M23 ɗin ta nuna damuwa kan zaman tattaunawar na ƙasar Angola, inda ta buƙaci shugaba Felix Tshisekedi na Jamhuriyar Demokradiyyar ta Congo ya fito ƙarara ya bayyana aniyarsa ta shiga tattaunawar. A baya dai shugaba Tshisekedi ya ƙi amincewa da zama kan teburin sulhu da ƙungiyar M23 da ta ƙwace yankuna da dama a yankin gabashin ƙasar. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
To a gaishe ki Latifa Mustapha Jafar da labaran duniya.
DW harkokin yau.
To harkokin yau za ku je da ƙungiyar tarayyar Turai EU ta baiwa Najeriya tallafin euro miliyan 46 domin faɗaɗa tsarin samar da agaji ga marasa galihu. Sai ku biyo mu don jin jihohin da za su ci gajiyar garaɓasar. A jihar Legas da ke kudancin Najeriya, annobar cutar mashaƙo ce ta ɓarke a wata makaranta. Muna tafa da shirin dandalin matasa da abu namu. To amma bari ya yi labulan shirin na rahotanni ta ɓangaren jamhuriyar Nijar. Shugaban hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya IAEA na wata ziyarar aiki a jamhuriyar Nijar. Dangane wa idanunsa ma'adanin uranium sama da tan 400,000 mallakin kamfanin Orano na Faransa da Nijar take riƙe da shi a wata cibiya da ke garin Arlit a jihar Agadas, tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi na ranar 26 ga watan Yulin 2023. To sai da wasu 'yan ƙasar na zargin cewa bincike aka je yi don gano ko Nijar ɗin na neman sayarwa Iran uranium. Wakilin mai Gazali Abdou Tasawa na da cigaban labarin.
Babban daraktan hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya Rafael Mariano Grossi, wanda ya soma ziyarar aiki a jamhuriyar ta Nijar tun a ranar 11 ga wannan wata na Maris, ya yi tafiyayya zuwa birnin Arlit da ke a nisan kilomita 200,000 da birnin Yamai a cikin jihar Agadas, inda suka baiwa babban darakatan hukumar ta IAEA damar ganewa idanunsa sito-sito na ton 420 na uranium na kamfanin Orano na ƙasar Faransa da ke jibge tun bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin 2023. Bayan da hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar suka haramta wa kamfanin damar iya hita da uranium ɗin domin sayar da shi a kasuwar duniya. Sai dai Malam Aisami Ciroma, wani mai sharhi kan harkokin ma'adanai a Nijar, akwai yiwuwar samun wata darar bayan tiya a game da dalilin wannan ziyara.
Ya zo ne duba ya gani wai da gaske ne akwai ton 400,000 da wani abu wannan sto da ke da kwai, akwai shi ma ko babu shi, ɗaya kenan. In akwai shi, wala Allah abu na farko zai ba da shawara game da aje wannan sto na uranium, tunda kun san ƙarahin uranium na tattare da haɗari da yawa. Kenan ajiyar shi yana buƙatar wani matakai. Na uku kuma, wala Allah ya zo ne neman maslaha game da matsalar da ke tsakaninmu da wannan kamfani na Orano na rashin gane ma juna game da wannan sto wanda ke da kwai wanda an kasa hudda shi har yanzu.
Wannan dai ita ce ziyara ta farko da babban daraktan hukumar ta IAEA ya kawo a hukumance a ƙasar Nijar. Ziyarar da Malam Sahanin Muhammadu, wani matashin ɗan siyasa mai adawa da mulkin soja a Nijar, ya ce ba za ta rasa nasaba ba da zargin da waɗansu ƙasashe ke yi wa Nijar ɗin na neman sayarwa da Iran ƙarfen na Iranium.
Mun ji wani lokaci ƙasashe kamar Amurka da sauransu sun yi ma wannan sojojin hannunka mai sanda bisa cewa labarin da suka samu cewa suna son su saida ma ƙasar Iran. Amma mu ba za mu shiga cikin polemic na cewa a haka ne ko ba haka ba ne, tunda Allah ya saka su wannan hukuma sun zo su za mu saurara bayan sun yi wannan bincike nasu ko babu za su da rahoto shine zai ba da damar a tabbatar da cewa eh an yi wani abu ko kuma ba a yi wani ba. Amma abin da ya kamata a sani shine ƙasashe na yamma ba za su taɓa yarda ba kowace ƙasa ce ka ce za ka iya ka ɗauki wannan makamashi na nukiliya ka miƙa ma wasu miyagun ƙasashe wanda su suke ganin cewa barazana ce ga zaman lahiyar duniya.
To sai dai Malam Abba Sadiq, dan jarida na ƙasa da ƙasa da ke sharhi kan harkokin yau da kullum, ya ce ziyarar a Nijar ba ta da wata alaƙa da wata tuhuma ko zargin da hukumar ke yi wa ƙasar ta Nijar.
Ziyarar ta Nijar ba irin bincike ba ce wadda ake zuwa Iran ko wani wuri saboda a ga yadda suke amfani da abin nan. Ba dan Nijar tana ɓoye wani abu ba ne aka gudanar da wannan ziyara. Ka san shi abin nukiliya in wani abu ya faru kawo maganin shi akwai wuya. Saboda aka ake rigakahi kar yanda ake ajiye shi ya kawo matsala. Wannan ziyara za a ga aska a cikin yanda Nijar ta ajiye shi akwai abin darura ko babu. In akwai darura ya aka iya kama Nijar taimako? Kuɗi za a ba da, mutane za a aiko daga can Vienna inda IAEA take saboda su kama ma Nijar. To wannan duka shine abin da ya sa shi shugaban IAEA ya zo Nijar.
Ya zaka dai hukumar ta IAEA da gwamnatin Nijar sun cimma wata yarjejeniyar kafa sabuwar hulɗa wacce ta tanadi taimakawa Nijar gina sabbin cibiyoyin kimiyya a ƙasar da gina ɗakunan bincike na zamani a Yamai da sauran jihohin ƙasar ta Nijar da ma kuma horas da ma'aikatan ƙasar Nijar a fannin aikin makamashin na nukiliya. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Biyo bayan zaman doya da manja da aka fuskanta tsakanin makwabtan juna wato Najeriya da jamhuriyar Nijar sakamakon juyin mulkin sojojin da ya hamɓar da gwamnatin demokuraɗiyya ta Bazoum Muhammad. Yanzu haka dai da alamar cewa ƙura na fara lafawa sakamakon wata ganawa da ta gudana tsakanin ministan harkokin wajen Nijar da jakadan Najeriya ƙasar da nufin lalubo hanyar warware saɓanin da ya kunno kai. Wannan ganawa da ke zama ɗambar sake dawo da kyakkyawar dangantakar da ke tsakanin Najeriya da Nijar bata zo da tsohon jakadan Najeriya Murtaniya ambasada Bala Sani da mamaki ba, wanda ya ce jama'an ya san za a rina matuƙar aka kai zuciya nesa ba tare da biyo rudin zuciyar ba.
Idan an sami baraka, mutane za su ta yi tunani waɗanne hanyoyi za a samu a mayar saboda wannan danƙon zumunci ya ci gaba da zama. To ina ganin yanzu irin wannan hanyoyin aka fara samu shine ake nema ya yi amfani da su, abubuwa su zama a miƙe su sosai, an koma kamar da koma fiye da da wajen dangantakar amintaka ta diplomasiya.
To amma ambasada, baka ganin ko dai wuya ce ta yi wuya, ana ganin kamar yasu yasu sun fahimci cewar suna cutuwa a sakamakon waccan matsala da ta same su?
Eto, mu dai abin da muka fi amincewa da shi, wannan dangantaka mai kyau ta zumunci da yanwantaka ita ce take daɗa janyowa, take daɗa sa a yi tunani bai kamata ka ta faru ba.
To ambasada, akwai matsaloli da aka fuskanta musamman a baya-bayan nan lokacin da ita wannan dangantaka ta yi tsami. An samu ɓullar hare-haren ta'addanci daga wasu jihohin arewa maso yammacin Najeriya irin su jihohin Zamfara, Kebbi, Sokoto da ke da alaƙa da wasu 'yan ta'adda, ga kuma ci gaba da hare-haren ta'addanci. Wace nasara kake ganin za a cimma da wannan dawowar dangantaka?
Idan kai ya haɗu, duk waɗansu 'yan ta'adda da masu so kada a zauna lafiya, jami'an tsaro za su dudduba su ga komai ya yi daidai wajen samun zaman lafiya. Amma da a ce babu wannan haɗin kan da shine za a ji tsoro a ce akwai husuma da take tashi, an karkashe wancan, an karkashe wancan.
Ina ga makomar ƙungiyar raya ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ko sai da yawo da waccan ta IAS da jamhuriyar Nijar ta haɗa ita da Mali da Burkina Faso?
Da ikon Allah duk za a gyara, za a miƙe. Na yi murna shugaban Ghana ya haɗu da shugaban Burkina Faso. To duk irin waɗannan za su samu su yi magana don wannan ƙungiya ta Afirka ta Yamma ECOWAS a ta da ita. Wanda suka yi na Sahel a gaya za a yi su ma su shiga cikin wannan ECOWAS ɗin, abubuwa su tafi yadda ake buƙata duk gaba ɗaya.
Kana ganin kenan misali a baya kamar ECOWAS ta yi kuskure kenan da ta yi ƙoƙarin cewar za ta kai hari ga jamhuriyar Nijar matuƙar sojoji suka ƙi baiwa farar hula mulkin?
An yi kuskure mana tuntuni, wanda kuma an wuce wannan wurin, ana neman ya da a gyara abubuwa. Dama mun san wannan bashirin da aka yi ba zai je ko ina ba. Mutane da sauran abokan arziki za su yi nuni akan yadda za a sami zaman lafiya mai ɗorewa. To alamomi ne suka fara yi na kan cewa wannan an hau hanya.
Wasu suna ta kiraye kira akwai buƙatar a saki hambararren shugaban jamhuriyar Nijar da ke tsare ganin ita ma an samu kyautata alaƙa.
Wannan maganar sakin shugaba na da, wannan iko ne na masu mulkin Nijar. Kuma abin da suke dubawa akwai sha'anin tsaro na ƙasa. Duk abubuwan da suka yanke a bisa adalci ya kamata su yi akan haka.
Ya kuma batun komawar mulkin demokuraɗiyya a jamhuriyar Nijar?
Wannan shi ma ya danganta ga mulkin soja da ake yi. In sun ga lokaci ya yi komai da suke so su gyara sun gyaru, babu abin da zai hana su ce a yi zaɓe a kuma dimokuraɗiyya.
Ambasada Bala Sani, tsohon jakadan Najeriya a ƙasashen Afirka. Ƙungiyar Tarayyar Turai EU ta baiwa Najeriya tallafin kuɗi na kimanin euro miliyan 46 domin faɗaɗa tsarin samar da agaji ga marasa galihu a jihohin Abia, Sokoto, Oyo da Benue. Inda asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ƙaddamar da shirin a Abuja. Wakilinmu da ke Abuja Uwais Abubakar Idris ya aiko mana da wannan rahoto.
Ƙaddamar da wannan sabon shiri ya nuna haɗakan da waɗannan hukumomi suka yi domin faɗaɗa tsarin samar da tallafi ga marasa galihu a tarayyar Najeriya, waɗanda a yanzu ɗaukacinsu kashi 14.8 ne na al'ummar ƙasar ke cin gajiyar wannan tsari. Duk da ɗimbin mutane da ke fuskantar ƙuncin talauci a Najeriya, musamman mata da yara ƙanana da Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa kashi 70 suna zaune ne a yankunan karkara. Ƙungiyar Tarayyar Turai da haɗin gwiwar gwamnatin ƙasar Jamus ne suka ba da kaso mafi tsoka na euro miliyan 46 don wannan aiki da aka ƙaddamar a Abuja. Gautier Mignot shine jakadan ƙungiyar Tarayyar Turai a Najeriya da ECOWAS, ya shaida man abin da ya ɗauki hankalinsu.
A significant part of Nigerian population is fighting every day.
Ya ce muhimmin sashi na al'ummar Najeriya suna fafutuka ne na rayuwa a cikin hali na kuncin talauci, domin kuwa sukan rayu ne akan dala 2 a kowace rana. Don haka muke son gwamnatin Najeriya ta samar da sahihin tsari na tallafawa mutane marasa galihu ta yadda za su samu tallafin da ya dace a rayuwarsu, kuma a tsara shi a yanayi mai ɗorewa. Su samu damar ciyar da iyalansu da samun wasu damammaki a rayuwa.
Get more opportunities in life.
A shekarun baya dai an fuskanci matsaloli inda mutanen da aka sanya sunansu a rajistar akan yi masu kwange na haƙoƙin nasu. Leonard Angela Viashima shine mai baiwa gwamnan jihar Benue shawara a fannin ƙungiyoyi masu zaman kansu da za a sa ido ga yadda za a aiwatar da shirin.
Kowane gwamna ya kamata ya je ya gyara social register ɗinsu a gan cewa wanda ya kamata sunayensu suna cikin social register ɗin su ne an sa sunansu. Kagan ba harkan siyasa ba, ba harkan komai ba.
Asusun kula da lafiyar yara ƙanana na Majalisar Ɗinkin Duniya ya samar da fiye da dala miliyan 13 bisa manufar kyautata rijistar tsarin tallafawa marasa galihu da aka yi wa lakabi da SUSI a Najeriya. Christian Mundiete ita ce wakiliyar asusun yara ƙanana ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Najeriya.
When we speak about social protection, we
Ta ce in muna maganar tsarin tallafawa marasa galihu, muna magana ne akan batun tsarin aikawa da kuɗaɗe ga marasa galihu da ciyar da yara a makarantu da inshorar kula da lafiya. Dukkan waɗannan shirye-shirye da aka tsara ga marasa galihu na buƙatar kyautatawa da inganta su.
Technical quality.
Tallafin da aka bayar, ana fatan Najeriya ta kyautata tsarinta yadda za a rage matsalar talauci a tsakanin al'umma. Farfesa Nentawe Goshwe shine ministan kula da ayyukan jin kai a tarayyar Najeriya.
We're targeting from the rural poor.
Ya ce muna mai da hankali sosai akan talakawa da ke yankunan karkara waɗanda su ne kashi 70 na marasa galihu ya zuwa jinsin mata, domin tabbatar da cewa tallafin ya shafi waɗanda suke buƙata.
The most vulnerable in Nigeria.
Najeriya dai na da sauran aiki a gaba wajen kyautatawa da inganta tsarin tallafawa marasa galihu a cikin ƙasar. Shirin da yake cike da matsaloli saboda ya fuskanci cikas na tafka cin hanci da rashawa a shekarun baya. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To kada dai ku shafa, kuna tare da zango na uku kuma na ƙarshe daga nan sashen Hausa na DW da za ku iya bibiyan mu kai tsaye ta shafinmu na intanet dw.com/hausa da manhajar TuneIn da kuma shafukanmu na Facebook, YouTube da Instagram, har ma da wasu tashoshin FM abokan hulɗar DW a nahiyar Afirka da suke ƙasashen Najeriya, Nijar, Ghana da kuma Senegal.
DW ra'ayin malamai.
Hankali ya fara karkata kan zaɓen 2027 a Najeriya bayan da tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufai ya yi canjin sheka daga jam'iyyar APC mai mulki zuwa SDP mai adawa. Lamarin da wasu masana suka danganta da somin taɓi na ƙalubalen da ka iya dagulawa APC lissafi.
Wasu ma suna ganin cewa sannan a hankali SDP za ta kasance wata tunga ta adawa da gwamnatin APC da kuma Bola Ahmed Tinubu.
Wai shin 'yan adawa na da ƙarfin haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen kawar da gwamnati da ke ci a yanzu a Najeriya? Abin da shirin ra'ayin malamai zai yi ƙoƙarin amsawa kenan a ranakun Asabar da Lahadi da Maraice.
To kada ku bari a baku labari, ko kasance da mu don jin wannan ƙayataccen shiri. Majalisar Ɗinkin Duniya tare da tallafin Hukumar Kula da Abinci ta Duniya ta yi gargaɗin cewa al'ummomin jihohin Borno da Yobe da kuma Adamawa na fuskantar gagarumar matsalar yunwa da yaɗuwar cututtuka da ka iya haifar da asarar rayukan jama'a sakamakon raguwar kuɗaɗe da ake samu na ayyukan jin ƙai.
Ga wakilin na Maiduguri Alamin Suleiman Muhammad da ci gaban labarin.
Tun lokacin da ƙasar Amurka ta sanar da katse kuɗaɗen tallafi da take bayarwa, ayyukan jin kai suka shiga wani hali, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akwai mutane sama da miliyan 8 da ke fuskantar.